Wasu lokuta da dama akan yi rashin dace, ka haɗu da yarinya kyakkyawa mai sura, son kowa ƙin wanda ya rasa, wadda ta fito daga gida babba. Za ka ganta da hankali da nutsuwa, babu wanda ba zai so wannan yarinya ba a matsayin ta zama matarsa, uwar 'ya'yansa. Amma kash, sai ka tarar idan kai bincike sosai, tana da wani gurɓataccen hali wanda babu wanda zai so wannan hali. To me ke jawo haka? Ba laifinta ba ne wataƙila, ƙarshenta halayya ce ko kuma haɗuwa irin ta abin da ake kira peer group influence, wato haɗuwa irin ta abokai ko na makaranta ko na unguwa ko dai na wata mu'amala yakan jirkita halayyar mutum ko kuma ya aro irin wannan ɗabi'a ya sa a kansa. Yau akan wannan za mu yi magana, wato kada ka yi aure ko kuma kada ka yi soyayya, wato kitso da kwarkwata. Soyayya kitso da kwarkwata shine ka je ka so yarinya wadda take tana cikin ƙungiyar 'yan tsotse-tsotse da lashe-lashe, ina nufin ƙungiyar 'yan lesbian. Ku biyo mu, yau za mu yi magana akan wannan ne. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhaban lale. Barkanku da sake saduwa da ko kuma barkanku da zuwa wannan tasha. Muna fata za a yi sharing, a yi liking, a kuma yi comment akan wannan bidiyo. Ku biyo mu domin ku ji bayani. Madalla, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi shimfiɗar shirin shine, lokuta da dama akwai 'yan mata kyawawa suna nan yi suna yawo a gari, son kowa ƙin wanda ya rasa, suna da hankali, nutsuwa da tarbiyya. Kowa yana mararansu ya ga ya aure su, kowa yana yaban su maza da mata. Amma kash, abin da ya yi musu cikas shine wani ɓoyayyen hali wanda ya ƙazanta kuma bayyana shi yana da wahala. Su ma da suke yi, da yawansu ba a san ransu suke yi ba, amma ya riga ya shiga jikinsu. Ya riga ya zame musu ɗabi'a ta jikinsu. Dole kuma su ɓoye shi domin kada su samu tsangwama a cikin al'ummarsu. Masu kunyar da ke cikinsu kenan, amma marasa kunyar ya kai gargarar da ba sa ma ɓoyewa, suna fitowa fili suna nunawa a tsakaninsu ko kuma su nuna a inda ma za a iya gane ga irin ƙungiyar da suke. Ina nufin ƙungiyar 'yan maɗigo mata. To ina kiran ka kai sarkin soyayya, za ka ga yarinya kana son ta, ka mace mata, ka mace sosai a kanta, ita kake so. To amma ita tana cikin wannan ƙungiyar, kuma ita ma za ka samu tana son naka, kuna soyayya domin me? Domin wannan ƙungiya duk da mace na cikinta za ka ga ba ta rasa, ai da dole ta yi aure, tana son ta yi aure, ta samu zuri'a ita ma. To amma wannan ɗabi'a da ta ɗauko ta tana tafe da ita, domin me? Domin ta riga ta zame mata wata hanya ko madogara na kawar da wata sha'awarta da aka nuna mata ita ce hanyar kau da sha'awar, wadda bata san ta namiji ba, ta ‘yar uwarta ‘ya mace ta sani. Wannan abu ya zame mata ɗabi'a, don haka ko ‘yan gidansu ko uwar da ta haife ta bata san tana yi ba, amma su ‘yan ƙungiyar sun san junansu, kuma ta haka suke amfani da wannan ɗabi'ar suna karowa da junansu sha'awa ta fannin nunawa cewa a'a, wannan ita ce wata hanya mafita a gare su. Amma kai ɗa namiji, tun daga wannan ƙungiyar za a fara nuna musu cewa ba ka fa da wani mahimmanci idan ba mahimmanci biyu ba. Ma'ana, kai dai ɗa namiji a wurinsu tamkar wani kariya ne na rayuwarsu da kuma al'ummar duniya kada su yi musu wani kallo. Kuma kai ɗa namiji wani sinadari ne na samar da zuri'a, don haka kai ba wani mahimmanci kake da gare su mai yawa ba. Amfanin aure ma ka auri namiji a wurinsu tamkar kawai ya zama don a samu zuri'a ne, mace ta haihu, sannan ka zama kamar wata kariya a gare su. To abin da ake bidiyon nan yake magana shine kai namijin ka san wace mace za ka aura ko wace mace za ka ma fara soyayya da ita kafin ta zama uwar 'ya'yanka ka aure ta. Mu tsaya a nan, mu tafi akan abin da muke magana kai akan ka kai namiji da za ka san cewa wadda kake tare da ita tana cikin wannan ƙungiya ko ba ta ciki. Suna da wasu abubuwa alamu da za ka iya ganewa. Macen da take cikin wannan ƙungiya, duk yadda kuke soyayya da ita, ka tsaya ka lura da ita. Akwai wasu alamomi Physical alamomi ko kuma abubuwa da zaka iya gani a tattare da ita na wajen kwalliya ko a jikinta, wanda wannan idan ta riƙa ta kai gargara shine zaka iya ganin wannan, amma wata ba za ka ga wannan abun domin sun san cewa wannan abun alama ce da jama'a da yawa sun sani, kamar sarƙa a ƙafa, zobe a yatsun ƙafa ko a babban ɗan yatsa na hannu. Duk wannan alamomi ne wanda a wasu ƙabilun abu ne na ado, amma mu a ƙabilu ko kuma in ce al'umma ta Hausawa ya zama wata alama ce da take nuna cewa wannan mace 'yar wannan ƙungiya ce ta 'yan tsotse-tsotse da lashe-lashe. To abin da nake so ka gane a nan shine, idan ma budurwar taka ko wadda kake so ba ta nuna wannan alamu ko ba ta sawa a jikinta, to akwai wasu hanyoyi da suke nuna wa junansu ko suke bayyana wannan ra'ayi nasu ko kuma cewa su 'yan wannan ƙungiya ne. Shine in kana da access da wayarta, lokacin da ka shiga wayarta, idan ka shiga duk wani history nata na yanar gizo, za ka duba za ka ga irin waɗannan abubuwa da ya shafi abin da ya shafi mace da mace, labarai irin waɗannan ko bidiyoyin da take kallo a dukkan yanar gizo, za ka samu suna da alaƙa da waɗannan abubuwa. Abu na gaba shine duk irin status nata, wato duk wasu hotuna nata da abubuwa bayanai na dandalin sada zumunta, da yawansu za ka ga suna da alaƙa da abin da ya shafi mace da mace. Sannan akwai wasu abubuwa za ka ga ƙawayenta da take mu'amala da su, akwai wasu kusan terminology ko kuma in ce wasu laƙabi da suke wa juna amfani da shi, yadda su a tsakaninsu sun san me suke nufi, wanda zai ke da alaƙa da wannan. Ƙawa da ƙawa, ka ji an ce ko momina da dota, duk irin wannan wasu kalamai ne da suke bayyana maka cewa to da akwai fa alamun wato wannan harka a tsakaninsu. Ko kuma ka tarar cewa ana yi wa juna tsakanin ƙawa da ƙawa ko kuma waɗanda suke tare a ƙungiyance, kaga ita ko budurwar da kake so tana da wata da take yi mata hidima, ko kuma ita takan budurwar ta dinga yi wa wace hidima. Hidima ma'ana kamar yadda ɗa namiji zai dinga kashe wa mace kuɗi da yake so, ya dinga yi mata shopping, siyayya, kayayyakin sawa sutura, kayayyakin kwalliya, ko kuma wasu kyaututtuka na musamman a lokatai irin na bukukuwa irin na al'ada da daidai makamanta ko birthday, da irin wannan abubuwan, ko a shirya mata fati da dai sauransu. Ko ita takan a dinga kashe mata kuɗi ana mata wa'innan abubuwan da sunan wata masoyiya ko ƙawa ko anti ko momi, ko kuma ita ta dinga yi wa wata. Duk wannan alamomi da yake nuna ma cewa wadda kake tare da ita to akwai fa wannan alamar tana cikin wannan ƙungiya ta 'yan tsotse-tsotse da lashe-lashe. Allah kiyashe mu. Ya kamata ka saka ido kai bincike. Sannan akwai wasu abubuwan su ma a ɓoye wanda ba lalle ne ka iya ganewa ba, ko kuma za ka iya ganewa a lokutan da su kansu ba su zaton za ka gane ba. Shine duk inda suke, inda aka ce suna wannan ƙungiya, za ka tarar cewa ko hira ake in suka taru, za ka yi dinga gani ka ga mace ba ta shakka ko ba ta kunyar ta taɓa jikin mace 'yar uwarta, a dinga ɗaukar hotuna irin kaman na masoyi da masoyiya, ko a rungumi juna, a riƙe juna, a ɗauki hoto, ko ka ga an saka status na mace ana sa mata waƙar soyayya a kai. Irin wa'innan abubuwan suna alamanta maka haka. Ko kuma ka ga cewa mace ba ta kunyar ta dinga yaban mace 'yar uwarta, kyawun surarta, wata sassa na jikinta da sauransu. Duk irin wannan yana alamanta ma cewa akwai alamun cewa budurwar nan taka tana cikin wannan ƙungiya. Ko ita a dinga yaba nata halittar mace 'yar uwarta ta zo ta dinga taɓa jikinta ko tana yaba mata halittu na jikinta, ke kyakkyawa ce, kai kin ga kazanki, kin ga waye waye, kuma ita bata nuna damuwa ba, ta yi dariya ko wasu abu ta duk irin wannan abubuwa alama ce ta cewa tana cikin ƙungiyar nan ta 'yan lashe-lashe da tsotse-tsotse, sai ka kiyaye. Sannan akwai wasu alamun shi ma wanda ba lalle ne a kowane namiji ya iya gane su ba. Alamar kuwa ita ce za ka tarar cewa wato duk wani abu da ya shafi namiji, alamar mace, alaƙa ta mace tsakanin mace da namiji, soyayya ko wani abu, 'yan wannan ƙungiya za ka ga suna ƙalubalantar wannan abu. Duk inda namiji yake za ka ga mai yin wannan harka Ta tsotse-tsotse da lashe-lashe tana ƙalubalantar ɗa namiji. Suna da wani dabi, ko kuma in ce akwai wata adawa tsakanin ɗa namiji da masu wannan harkar. Ko kaɗan. In ka ga mai wannan harkar tana alaƙa da ɗa namiji, ba wai don tana yi ne don wai soyayya ta tsakani da Allah tsakaninta da shi ba. A ƙarshenta tana yi ne domin kawai ta biya buƙata, samu wani sinadari na kuɗi a wurinsa domin biyan wata buƙatar ta. Ƙarshenta kai zaka tsinci kanka kana kashe mata kuɗi masu yawa, ita kuma tana kashe wata wadda take so suke wannan alaƙa da ita. Allah ya kiyashe mu. Wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da zaka dinga dubawa ka lura da su don gane cewa kar kai kitso da kwarkwata. Masu kallo da saurare, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na wannan wato lokaci. Ku tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Allah ya kai mu, muna godiya.